Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Masha Allah, nasara daga Rabbil Izzati take. Tabbas ko kwanto babu, nasara daga Allah take a ko da yaushe. Don haka dukkan wanda ya dogara da Allah a cikin al'amuransa, Allah nan da ya dogara da shi ya isar masa. Dukkan kuma wanda ya bari wayansa ko dabararsa ya kuɓutar da shi daga cikin wani al'amari, to haƙiƙa ya taɓe, domin baya shi da wani wayo, ba shi da dabara idan har babu taimakon Allah Ubangiji. Wannan shine yake tabbatar da cewa idan Ubangiji yana tare da kai, abokan gabanka ma sai su zo su ba da shaidar alkhairi a kanka. Wato abin nufi, masu neman ranka ko masu neman rayuwarka, idan Allah ya shiga lamarinka sai zuciyarsu ta makance, idanunsu ya susuce, su zo su ba da shaidan alkhairi a kanka, sai sun bar gurin su ta cewa ta yaya suka yi haka, yau sun samu damar da za su yi kaza a kanka amma ba su iya aiwatarwa ba. To wannan taimakon Allah kenan a cikin al'amura. Duk da kasancewar binciken da ake yi wa sarkin yaƙi DCP Abba Kyari bai riga ya fito fili ba kuma ba a kammala ba, don haka ana dai zarginsa ne har yanzu, ba a wanke shi ba kuma ba a tabbatar da zargin ba. Amma fa kiran da wani malami ya yi, Sheikh Yahaya Jingir daga can Jos a arewacin Najeriya, ya fara amsa amo domin kiran da ya yi ga lauyoyi musulmai 'yan arewacin Najeriya da su fito su kare shi wannan bawan Allah DCP Abba Kyari, wato gwarzon ɗan sanda, akan yadda malamin ya faɗi ba su amince da wannan bita da kullum ba. To fa lauyoyin sun ansa kira, don a halin yanzu da muke kawo muku wannan rahoton, lauyoyi daga arewa guda 31 ne suka amsa wannan kira, za su taimake shi kuma su yi aiki domin tabbatar da nasarar shi da kuma gaskiyar shi bil haƙƙi da gaskiya, kuma ba tare da an ba su koda sisin kobo ba, a yanda suka labartawa manema labarai. Ku biyo mu. Idan muka ɗan yi mi'ara koma baya da ku kaɗan, za ku iya tuna al'amarin da ke faruwa da sarkin yaƙi DCP Abba Kyari. Ba komi ba ne face abin da al'umma musamman 'yan arewacin Najeriya suke gani bita da ƙulli, domin ya tsaya bil haƙƙi da gaskiya wajen yaƙi da manya-manyan 'yan ta'adda da suke faɗin Najeriya. Kuma dukkan wanda DCP Abba Kyari ya saka a gaba, to insha Allahu sai ya kama shi du daren daɗewa. Akwai abubuwan da hukumar 'yan sanda takan kasa yi, amma ana ambatar sunansa a gurin sai ka ga aikin ya zama an gama shi, wato aiki ga mai ƙare ka. Ku duba ku gani lokacin da al'amura suka ci tura, ko da a can jihar Katsina lokacin da aka sace ɗalibai, Abba Kyari aka tura, yayin da za ku ga ɗimbin jama'a aka taru aka tare shi, ana ɗaga shi, ana nuna farin ciki domin mai iyayen yara sun gamsu mai kuɓutar da yaran ya zo. Kar da ku manta magajin garin Daura, wato sirikin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da kidnappers suka sace shi a can jihar Katsinar, kuma suka zo suka ɓoye shi a jihar Kano suna neman kuɗin fansa. Ka duba Abba Kyari shi aka tasa ya gama bincikensa, ya gama duk abin da zai daga jihar Katsina ya duro jihar Kano, ya kuma ram da wainan wasu suka gudu, ya ram da wasu kuma ya kuɓutar da magajin garin, wato sirkin shugaban ƙasa. Abba Kyari ba nan ya tsaya ba, yana da ayyuka na alkhairi da yawa wanda bai kamata wato a rusa wannan tarin alkhairan nan nasa ba, wanda ya yi su sama da miliyan, da kuma wani al'amari da ya faru guda ɗaya ko guda biyu. Tabbas wannan al'umma suna gani rashin adalci ne.
Hakan ne ya sa mutanen Najeriya suke ta addu'a da ko da yaushe cewa Allah ya ƙaro musu dubunnan Abba Kyari a cikin jami'an tsaron Najeriya baki ɗaya, ba iya hukumar 'yan sanda ba, domin ci gaba da yaƙi da ta'addanci. Kwatsam kuma sai aka ji labarin wai wani ɗan 419, wato ɗan Yahoo wanda yake 419 a ƙasashen duniya, ya ambaci sunan wai Abba Kyari da nufin wai ya bashi wani cin hanci domin ya ɗaure wani yaron shi ko kuma ya kai shi bursin, wanda hakan ya sa hukumar 'yan sanda ta dakatar da Abba Kyari gami da maye gurbin wani akan matsayinsa, wai har sai an gama bincike. To jama'a, a ci gaba da taya Abba addu'a.